حب الصحابة والقرابة سنة ألقى بها ربي إذا أحياني. حب الصحابة والقرابة سنة ألقى بها ربي إذا أحياني.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da yabo gare shi da ya sake haɗa mu a wannan yammaci na Lahadi 23 ga watan Zulqa'adati a shekara ta 1434, wanda ya daidai da a 29 ga watan tara a shekara ta 2013. A ci gaba da karatunmu na Muktasar Minhajis Sunnan Nabawiyya, kamar da na yi mana alkawari a makon da ya gabata, a yau abinda za mu tattauna ba daga littafin Minhajis Sunna ba ne wanda muke bi jerinsa, amma dai za mu karanta wasu abubuwa daga cikinsa domin kafa shaida akan wasu al'amura, musamman kamar da na ambata mana abin da ya shafi tuhuma da ake wa mai wani littafi da muke karantawa, wato Shekul Islam Ibn Taimiyya, yadda maƙiyansa daga cikin masu bin wannan aƙidu na Shi'a da kuma ma wasu wanda ba Shi'an ba, musamman masu bin ɗariƙun sufaye da makamantan dai duk waɗanda suke kan hanyar da ta saɓawa hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wadda ita ya rayu akan kare ta, suke tuhumarsa da cewa shi nasibi ne. Ma'ana nasibi maƙiyin Ahlul Baiti, maƙiyin Ali ne, radiyallahu ta'ala an Ali wa an jami'i ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam. To ba tare da ɓata lokaci ba, saboda abubuwan da za mu buƙata yau suna da ɗan dama, zan fara buɗewa da magana akan wani littafi da wani daga cikin malaman Shi'a ya rubuta akan Ibn Taimiyya da rayuwarsa. Ga littafin a hannuna, sunansa Ibn Taimiyya Hayatuhu wa Aqaiduhu. Shi wannan ɗan Shi'a sunansa Sa'ib Abdulhamid. Littafin da ke hannuna an rubuta shi ko an buga shi a Markazul Ghadir a garin Lubnan. Wannan shine taba'arsa ta biyu, wato bugu na biyu, wanda aka buga shekara ta 1432 na hijira, wanda ya daidai da shekara ta 2011, yau shekara biyu kenan ko da buga littafin. Shine taba'arsa ta biyu kamar da muke gani a nan. A wannan mai littafin, kamar yadda galibi dama masu aƙidun Shi'a suna da rubuce-rubuce da yawa akan Ibn Taimiyya, wasu a cikin littafansu da na aƙidu da na hadithai da littafansu na fiƙihu, umuman dai a ko'ina suka samu dama suna magana akan Ibn Taimiyya, ba don komai ba, kamar yadda za mu ga masu ɗariƙun sufaye su ma suna mai da hankali akan taɓa Ibn Taimiyya, rayuwarsa, iliminsa da sauransu, domin babu mutumin da ya shige musu makogoro kamar yadda Bahaushe ke faɗi a wajen waɗannan aƙidu nasu irin wannan mutumi, wajen rubuce-rubucen da ya rubuta, martanin da ya yi akan wannan ɓangarori, kai kusan rubuce-rubucen da ya yi na kare addinin Musulunci umuman daga Yahudawa, daga Kirista, a cikin Musulunci kuma masu bin Shi'a, ɗariƙun sufaye da waɗanda suka karkace suka bi harkar falsafa, ilmul kalam, duk waɗannan babu wanda bai samu kasansa na martani da Ibn Taimiyya akan aƙidunsu ba. Ba saboda ƙiyayya gare su ba, a'a, sai saboda su ne suka ɓangare suka bar hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka bi wata hanyar daban. Shi kuma abin da ya rayu don ya kare kenan Qur'ani da kuma hadisan manzo sallallahu alaihi wasallama da hanyar annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma sahabbansa. Shi yasa za mu ga sun mai da hankali sun yi waɗannan rubuce-rubuce, Kuma an cika rubuce-rubucen wasu da gaskiyar da aka yi mata fassarar da ba haka ba, wasu kuma ƙarairayi aka cusa a cikin irin waɗannan littafai. Zan ba da misalai a cikin wannan koda dai kaɗan ne daga cikin abin da za mu iya tsayawa a kansu. A littafin ba a kansa kawai zan yi tarkizi ba, saboda abin da ke so mai magana a kai shine shin Ibn Taymiyya maƙiyin Ahlul Baiti ne ko ba maƙiyinsa ba ne. Don haka wannan abin da ya kawo kawai misali zan bayar daga wannan littafin, ba shi kaɗai ba ne, sai kuma mu shiga daga maganganun Ibn Taymiyya sai mu karanto shi abin da ya faɗa da bakinsa, mu ji akwai ƙiyayya ga Ahlul Baiti ko babu. Kamar yadda suka saba, a wani littafin ya ɗauko tarihin Ibn Taymiyya, rayuwarsa, ya yi ƙoƙari kuma ya mai da saɓanin da ke tsakanin Shi'a da mazhabar da Ibn Taymiyya ke karewa, kamar da ke kiranta, ya ɗauka kamar saɓani da tsakanin Shi'a da mazhabar Hambaliya kawai, ko kuma saɓani tsakanin mutanen Iraki da mutanen Sham, tunda shi Ibn Taymiyya mutumin Sham ne. Kamar yana ga cewa shi wannan mutumin kenan yana ga Ibn Taymiyya ya zage dantsansa ne kawai domin ya kare Bani Umayya, kamar yadda su suke ambata, tunda daular Bani Umayya a tun a can tarihi a Sham suka fi ƙarfi, Iraki kuma da sauran wurare suna ƙarƙashin su dai a mulkin su. To amma kuma lokacin da Banu Abbas suka zo, su kuma a Bagdad da suka yi nasu. Kaga kenan kamar saɓani ne tsakanin daulolin da suke ƙarfafa Shi'a da daulolin da suke ƙarfafa a wato abin da su suke gani shine addinin Banu Umayya. Wannan sura ce ta ƙarya, ba haka abin yake ba, saboda a Iraki akwai malamai Ahlus Sunna da suka yi maganganu, suka yi rubutu akan sukan aƙidun Shi'a. Ba magana ce ta kare Banu Umayya ko kuma cewa aƙidun Ahlus Sunna su aƙidun Banu Umayya ba ne. Shi dai wannan mai littafin abin da ya ƙoƙarin ya nuna kenan a dunkule. Ya yi maganganu akan aƙidun Ibn Taymiyya da musamman babin siffofin Allah, ya tsawaita magana a nan. Ya yi maganganu cewa Ibn Taimiyya abin nan ne, mujassim ne, tare da cewa ya kawo maganganun Ibn Taimiyya na tabbatar da cewa waɗanda suka fara kwatanta Allah ko misalta Allah da halittarsa su ne Hisham ibn al-Hakam, ɗaya daga cikin manyan malaman Shi'a tun a zamanin wasu daga cikin a'imma ɗinsu. Ya kuma yi maganganu akan manhajin Ibn Taymiyya a aqida, manhajinsa a tafsiri, manhajinsa a fiqhu. Yace ya saba wa mazhabobin, wato malaman mazhabobin zamaninsa baki ɗaya. An daddaure shi, an yi mai, har ya kawo wasu matsaloli da su ne ya saba wa sauran malaman musulunci wai akai. Duka da waɗannan abubuwan a cikin littafan Ahlus Sunna da suka saba wa Ibn Taymiyya ta ɓangaren fahimtar su, saboda ko sufaye ne su ko makamancin su waɗanda dai ba 'yan Shi'a ba, a duk akwai irin waɗannan maganganu. Shi yasa irin waɗannan littafan suna taimakawa ko su masu bin harkar sufaye ɗin wajen sukan Ibn Taymiyya. Amma abin da ba zan ɓata lokaci akan waɗannan ba, zan tafi ra'asan wajen misalan da malamin ya kawo na wai Ibn Taymiyya yana tuhumar su. Zan fara da shi kawai. Akwai abin da ya kawo a nan cewa Ibn Taymiyya yana tuhumar Shi'a da cewa suna yin tafsiri, tafsirin da ba shi da asali, tafsirin batiniya. Misali, ya kawo misali da cewa faɗin Allah Maɗaukaki a Suratul Rahman, marajal bahrain yaltaqiyan bainahuma barzakhun la yabghiyan fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. To a ƙarƙashin wannan aya, Ibn Taymiyya, ko in ce Ibn al-Mutahhar al-Hilli, ya ɗauko wannan magana daga tafsirin Tha'labi. Tha'labi Ahlus Sunna ne, cewa 'yan Shi'a suna cewa kaza, suna cewa kaza. To shine Ibn Taymiyya a cikin Minhaj Sunna da ya tashi mayar masa martani, sai ce wannan maganar ai ƙarya ce. Wannan magana kaga irin tafsirin Shi'a suna cewa kaza, suna cewa kaza, kuma haka yake a cikin littafansu, ko da wasu sun ambata su Tha'labi, to wannan dai tafsiri ba daidai ba ne. Kamar Ibn Taymiyya yana nasabta wannan tafsirin ga littafan Shi'a. To shi wannan mutumin sai yake cewa wannan ba dai ma'ana tafsirin suna cewa al-Bahrani, abin da ake nufi da majma al-maraj al-Bahraini, wannan Bahrani ɗin wato tekuna guda biyu, suka ce Ali wa Fatima, barzakhun kuma yaltaqiyani, ai ya ce ko marajal bahraini yaltaqiyani bainahuma barzakhun la yabghiyan. Suka ce barzakhun shine annabi Wal lu'lu' wal marjan shine al-Hasan wal Husain. Haka yake a cikin wannan littafan tafsirin. To shi wannan malami mai wannan littafi sai ce Ibn Taymiya ya nemi su ƙarya, yana kawo waɗannan abubuwan wanda su ba su yarda da su ba, har yake cewa fa mithlu hadha at-ta'wili lam ya'tamidhu ulama shi'ati itlaqan. Yace irin wannan tawilin, wato irin wannan fassarar ga Qur'ani, malaman Shi'a ba su dogara da shi ba, ba su yarda da shi ba. Wala huwa fi hadithin sahihin thabitin indahum, kuma wannan tafsirin baya cikin hadithai ingantattu tabbatattu daga 'yan Shi'a. Wa in rawahu ba'dhum, ko da wasu sun ruwaito shi, fa huwa ala tariqati ba'd ashabil hadith alladhina yajma'una ma yablughuhum biduni tamyizin bayna as-sahih was-saqim. Yace ko da wasu sun kawo a cikin littafansu na tafsiri, to kawai irin dai abin da malamai na hadisi sukan yi ne, su kawo abu ba tare da mayyaze sahihinsa da kuma abin da yake da'ifi ba. To har ya nakalto maganar wani daga cikin malamansu, daga cikin malaman Shi'a na Lubnan, Muhammad Jawad Mughniya, haka sunansa yake, Mughniya ba Mughanniya ba. Wasu suna cewa Mughanniya, Mughniya suna ne mashhuri, gida ne mashhuri na 'yan Shi'a a Lubnan. Yana da littafin tafsiri sunansa Al-Kashif. A ciki yake faɗa cewa nusiba ila shi'ati al-imamiyyati annahum ya'taqiduna bi anna al-murada bil bahrain Ali wa Fatima. Ana tuhumar Shi'a, ana nasabta musu wai cewa suna cewa wai Bahrain abinda ake nufi a cikin waccan aya ta Suratul Rahman ana nufin Ali da Fatima, wa bil barzakh shine Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wal lu'lu wal marjan shine al Hasan wal Husain. Sai ce wa ana, ni kuma, bi wasfi ash-shi'i al-imami, ni gani dan Shi'a kuma dan mazhabar imamiyya, in ji shi, yace an fi hadhihi al-aqidata an Shi'a, ni ina kore wannan aqida daga yan Shi'a. Yan Shi'a ba su yarda da wannan aqida ba, ba haka take ba, ala wajhi al-jazmi qat'an, ma'ana bana kokonto cewa yan Shi'a ba su yarda da wannan tafsirin ba. Wal itlaqi, haka nan kuma bana ko wato tsoron wato in sami tufka da warwara na yin itlaqin wannan abu, na yanke tabbas haka yake. Sai ce wa annahum yuharrimuna tafsira kitabillahi, kuma ina gaya mana cewa Shi'a suna haramta fassara littafin Allah tafsiran batini na irin wannan fassara ta batiniya. Wa idza wujida fihim man yaqulu bidhalika fa innahu la yu'tabar. Yace in ma an samu wanda ya faɗi wannan, to ba a lura da shi, ko kuma kai la yu'abbi, fa innahu la yu'abbiru, ba yu'tabar ba ne, fa innahu la yu'abbiru illa an ra'yihi al-khas. In kaga wannan a cikin wani littafi na Shi'a, to mai littafin ne ya faɗa, ba ra'ayin Shi'a ba ne. Kun ga dai kamar suna nufin wannan abun ba haka yake ba a littafansu. To wannan littafi da kuke gani shine ake ce ma Tafsirul Qummi. Babu tafsiri a littafan tafsiri da suka fi wannan tafsiri girma da daraja a duk mai Shi'a. Mun gane wannan, kuma shine mafi dadewa a cikin littafan tafsiri na Shi'a. To a wannan tafsiri, a cikin wannan tafsirin da ya kawo na Suratul Rahman, gashi a Suratul Rahman ya kawo wannan magana inda yake cewa, gashi: haddathana Sa'id ibn Abdullahi an al-Qasim ibn Muhammad an Suleiman ibn Dawud al-Manqari an Yahya ibn Sa'id al-Qattan qala sami'tu Aba Abdullahi yaqulu fi qawli Allah tabaraka wa ta'ala maraj al-bahrayn yaltaqiyani bainahuma barzakhun la yabghiyan, qala Ali wa Fatima bahrani عميقان لا يبغي أحدهما على صاحبه يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان، قال الحسن والحسين. وقال علي بن إبراهيم في قوله مرج البحرين يلتقيان، سيسي أمير المؤمنين. يتي علي بن إبراهيم yana nufin shi mai littafin, sunan shi kenan Ali bin Ibrahim al-Qummi. To yake cewa qauluhu marajal bahrain yaltaqiyan, ya ce abin da ake nufi shine Amirul Mu'minin wa Fatima, sune Bahrain. Yakhruju minhum al-lu'lu' wal marjan, sai ce al-Hasan wal Husain. Wannan gashi a cikin wannan tafsirin. Kaga kenan ashe in an samu a cikin babba kuma mafi girman littafin tafsiri a kore wannan magana daga cewa 'yan Shi'a suna faɗin wannan aƙida, wannan ba haka ba ne. Wannan misali ne na irin in kana karanta littafin da 'yan Shi'a suka rubuta don tallan aƙidar su, to ka kula sosai, akwai ƙarya a ciki, akwai kuma faɗin, saboda galibi suna rubutawa ne ga waɗanda ba karatu suke da bincike ba. In sun karanta haka za su saki abun ko su wuce su yadda da shi.
Wannan misali na farko kenan haka da gaggawa a dunkule. Daga cikin waɗannan misalai har yanzu ya tuhumi Ibn Taimiyya, shi mai wannan littafi, yana cewa Ibn Taimiyya wai ya ce, ga nassin abin da ya kawo don inda yake tuhuma, ya ce wai Ibn Taimiyya yana cewa wai babu dalilin da zai sa a fifita Ahlul Baiti akan sauran mutane. Wai haka Ibn Taimiyya ya ce, cewa a ce za a fifita Ahlul Baiti akan sauran mutane aƙida ce ta jahiliya, ko aƙida ce ta Yahudawa, ko aƙida ce ta Farisawa. To shine sai ya kawo wannan misali, sai ke cewa a wannan magana bayan ya kawo ayoyi, wa kullum faddalna alal alamin, da Allah madauki ya kawo annabawa guda 18, ya ce kuma wa kullum faddalna alal alamin wa alal alamin wa min abaihim wa dhurriyyatihim wa ikhwanihim wajtabainahum wa hadainahum ila siratin mustaqim, har zuwa ƙarshe. Sannan kuma inna ma yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tadhhira. Yace kun ga duk wannan ai girmama annabawa ne, girmama kuma Ahlul Baiti ne. To sai ya ce kun san ku amsar Ibn Taymiyyah akan wannan? Sai ke cewa innahu yaqulu bil harfil wahidi. Gashi inji shi Sa'ib Abdulhamid, ya ce innahu, ai Ibn Taymiyyah, yaqulu bil harfil wahidi, ma'ana ga harafinsa ban canza masa ba. Yadda lafazin Ibn Taymiyyah yake shine inna fikrata taqdimi alir rasuli, wannan tunani, fikira na gabatar da alil baiti, alin nabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce hiya min atharil jahiliyyati, wannan tasiri ne na jahiliya, fi taqdimi ahli baitin ru'asa'i, wajen wato shugabantar da ko gabatar da wato mutanen gidan shugabanni. Idan mutum ya mutu sai a gabatar da ɗan gidansa, ko kuma a ce gidansa dai shi ya fi daraja. Kun ga haka ya ce lafazin Ibn Taymiyyah ke ko ya sauko, ya ce wannan maganar gata a Minhajus Sunna, juz'i na 3, shafi na 269. To shi bugun da ya amfani da shi, wannan mai littafin, bugun da ya amfani da shi na Minhajus Sunna, gashi Minhajus Sunna Nabawiyya, Al-Maktabatul Ilmiya, Beirut, bai ma sa shekarar bugun ba. Wata taba'a ce daban, ba taba'a da take ita ce mashhuriya ta littafin Minhajus Sunna ba. A Minhajus Sunna wannan a zamanin yanzu dai ba littafin Minhajus Sunna da yake bugu mu'tamad irin wannan. Wannan shine wanda Malam Dr. Muhammad Rashad Salim ya rubuta PhD ɗinsa a kai, ya yi ta hakikinsa, ya masa aiki Jami'atul Imam Muhammad bin Saud al-Islamiyya a Riyadh. Kuma a cikin littafin ya bayyana, ya kawo ga nassin inda na samu maganar da wannan mutumin ya nakalto da yake nufin Ibn Taymiyyah ya faɗa. Abin da yake cewa a shafi na 456, yawa ga ta nan. Farkon maganar Ibn Taymiyyah yana magana ne akan cewa ba wai yana magana ne akan falalar Ahlul Baiti ba ta da dalili ba, yana magana ne akan lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rasu, da aka zo Saqifatu Bani Sa'ida, Abubakar da Umar da Abu Ubaida suka samu al'ansar. Wannan mun sha nanata maganar nan. Abin da ya faru a wurin har aka gabatar da Abubakar, Ibn Taymiyyah yake cewa babu wani mutumi da ya faɗi cewa Ahlul Baiti ko Ali ko wani su suka fi cancantar wannan matsayi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ko khalifanci. Yace domin sanannen abu ne wajen zaɓin shugabanci a kalli gado. Yace wannan abu ne da aka san shi a gun mutanen jahiliya can ko kuma mutanen Farisa. Mun fahimci wannan maganar shugabanci yake zance, ba maganar falala ba. Amma kun ga a nan shi abin da ke nuna mana cewa falalar Ahlul Baiti da gabatar da su akan wasu, Ibn Taymiyyah yana inkarin ta, ya ce babu asalin dalilinta. To tare da cewa wannan lafazin da ya kawo, inna fikrata taqdimi alir rasul, sam sam Ibn Taymiyyah ba haka ya faɗa ba. Babu wannan lafazin. Lafazin fikratu kaza wani sabon larabci ne na zamani. Ibn Taymiyyah bai saba amfani da wannan uslubin ba. Ga wanda ya saba karanta littafan Ibn Taymiyyah, ba haka larabcinsa yake ba. Abin da yake faɗa shine walam yaqul ahadun qattu, ga inda maganarsa take, ya ce babu wani mutum sam sam da ya taɓa faɗin cewa inni ahaqqu bi hadha min Abi Bakr. Ba wani mutum da ya taɓa zuwa a lokacin da za a yi zaɓen nan yake cewa ni ne na fi cancanta fiye da Abubakar, na fi Abubakar cancanta.
Wala qalahu ahadun fi ahadin bi ainihi, babu kuma wani da ya taɓa ambatar wannan dangane da wani a ayyanaice, ya ce wane ne ya fi cancanta, ba a yi haka ba. Ya ce inna fulanan a haƙu, ai wane ne ya fi cancanta bi hadha al'amri min Abi Bakrin, shi ya fi cancantar wannan fiye da Abubakar. Sai ce wa inna ma qala man fihi atharu jahiliyatin arabiyya, wanda ya faɗi wannan magana ko wanda aka samu yana da ɗan guntun bincinan tasirin wato jahiliyyar Larabci, ko kuma farisiyatin, ko kuma Farisanci. Mun gane wannan? Wanda ya faɗi wannan cewa inna baitar rasuli, ai gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a haqqu bil wilayati, su suka fi cancantar shugabanci, likaunil arabi, saboda Larabawa kanat fi jahiliyatiha, sun kasance a zamanin jahiliyar su, tuqaddimu ahla baitir ru'asa'i, suna gabatar da mutanen manyan gida ko gidan manya, su ake gabatarwa wajen shugabanci. Ma'ana in wani ya mutu sai ɗansa ya gado, ko kuma wanda ya fito daga gida irin nasu shine zai zama mai shugabanci. Kun ga maganar Ibn Taymiyyah akan me yake magana? Yana maganar shugabanci ne, ba maganar falalar Ahlul Baiti ba. Sai ya ce wa kadhalikal furs, haka nan Farisawa, mutanen Iran can a da, yuqaddimuna ahla baitil maliki, suna gabatar da gidan sarauta, yan gidan sarauta su ne mafifita wajen shugabanci, ma'ana gado ake. Yace wanda duk aka samu ya faɗi wannan, to wannan shi yasa yake cewa fa nuqila amman nuqila anhu kalamun yushiru bihi ila hadha. An naƙalto abin da ake naƙaltowa daga wani mutumi wanda ya faɗi magana da za ta iya nuni zuwa ga wannan, kama nuqila an Abi Sufyan. Domin ran da aka yi wancan abu da aka zaɓi Abubakar radiyallahu ta'ala anhu, ai mun taɓa gaya muku a baya cewa Abu Sufyan ya zo ya sami Abbas da Ali cewa anya kuwa a bari wannan mulkin ya tafi gidan Banu Taimin ba gidan wato asalin abin nan Banu Hashim ba, ya ku za ku bari? Kuma kun tuna lokacin da Ali Abbas yake tambayar Ali aje su je su tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tun kafin ya rasu, ko idan ya mutu wannan magana shugabancin za ta zo hannunsu. A lokacin suka ce a'a, kar ba za mu je mu tambaye shi ba. Ali ma ya ce ba za mu tambaye shi ba, domin in ya ce ba mu ba ne to kuma har abada ba mai ba mu. Kun ga ashe kenan wannan su ma sun tabbatar da ba maganar nasi akan wannan abu. To ba wai maganar nasin muke ba, amma maganar cewa a dubi asalin gidan mutum ko kuma gado ce ta sarauta ko makamancin wannan, to inda aka san wannan shine da Larabawa a jahiliya da haka suke, kamar da aka samu Abu Sufyan ya taba faɗin wannan a lokacin, tunda a shi in an lura daɗewarsa a musulunci bata kai ta su Abubakar da Umar da Usman da sauran mutane ba, wanda su suna lura da gabatar da mutum, suna lura da shi ne ta hanyar imani da takawa. Shi yasa a gaba sai ke cewa fa amma alladhina kanu yahkumuna la yahkumuna illa bi hukmi al-islam al-mahd, amma wanda ba sa hukunci sai da hukuncin musulunci tsantsa, wa huwa at-taqdimu bil imani wat taqwa, falam yakhtalif minhum ithnani fi Abi Bakr. Amma wanda suna lura da maganar imani ne da takawa wajen gabatar da wa za a gabatar a shugabanci, to babu wanda ya saɓani akan cewa Abubakar ne fi cancanta. Kun ga ashe zance Ibn Taymiyyah akan me yake? Zancen magana shugabanci ne, ba magana cewa Ahlul Baiti ba su da daraja ko ba su da kimar da ya kamata ambata ba ne, kamar da mai wani littafi yake ishara zuwa gare shi ko yake so mai karatun littafinsa ya fahimta. Wannan kenan. A wani wurin kuma ya zo kan maganar hadithin, dan misalai kawai nake bayarwa, in mutum ya karanta littafin zai fi samun abin da zai gamsar da shi bisa abin da ke faɗa. Bana so kuma lokacin mu ya ƙure ba mu kai ga abubuwan da suka fi wannan muhimmanci ba. Yana magana akan hadithin anta minni bi manzilati Haruna min Musa illa annahu la nabiyya ba'di. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan hadisi. Asalin hadisin ya faɗe shi ne lokacin da za a tafi yaƙin Tabuk, da ya bar Aliyu a gida ya ce ya kula da Madina. Aliyu ya bi shi har yana kuka, yana cewa ya zaka banni a shekarar da kuma ko a yaƙin da sai da aka ce kowa ya fita daga cikin muminai, ya ce ya zaka banni daga ni sai mata da yara. To shine sai yake ce masa, ba ka so ka zama kamar yadda Annabi Haruna yake dangane da Annabi Musa? Kaga Annabi Musa lokacin da zai tafi ganawa da ubangijinsa ya bar Annabi Haruna ya kula da Banu Isra'ila. To haka misalin yake, kai ma ka zauna, wannan ai girmamawa ce. To sai yake cewa illa annahu la nabiyya ba'di, sai dai kuma ni a bayana babu annabi. To a wannan sai shi wannan mai littafin Yake cewa ai wai Ibn Taymiyya ya ce laysa fihi ayyatu maziyatun li Ali, wai wannan hadithin Ali ba shi da wata maziya a cikin. An ce maziya, wani abu da ya bambanta shi daga sauran mutane. Ma'ana Ali ba shi da wata maziya. Yace wala fihi ma yushiru ila haqiqati al-istikhlaf. Wannan maganar kuma babu abin da ke nuna cewa ana magana ne akan haƙiƙanin sa wani ya zama khalifa. Wa ma huwa illa kalamun, wannan magana ce kawai a arada minhu nabiyyu inasa aliyin la ghair. Kawai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan ne da kwantar da hankalin Ali kawai, baya nufin khalifanci. Sai ya ce wai wannan lafazin haka yake a gun Ibn Taymiyya. To a wurin da ya ishara ga wannan magana inda ya ce ya ɗauko ta a Minhajis Sunna, gashi mahalli na uku kenan kam a lambobin da na sa, ga inda Ibn Taymiyya yake magana. Yana cewa bayan ya kawo hadisai ne na falalar Ali, la'utiyanna rayata gadan rajulan yuhibbu Allah wa rasulahu wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu, da kuma faɗinsa innahu la ahadun nabi al-ummi la ahidan nabi al-ummi ilayya annahu la yuhibbuni illa mu'minun wa la yubghiduni illa munafiq, da kuma amma tarda an takuna minni bi manzilati Haruna min Musa illa annahu la nabiyya ba'di. To a ƙarshen wannan hadisin, a magana Ibn Taymiyya cewa yayi fa hadhihi al-umuru, waɗannan al'amura na falala na Ali, laysat min khasa'isi Ali, ba su keɓanci Ali shi kaɗai ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa faɗin irin waɗannan maganganu dangane da wasu. Ya faɗi irin waɗannan maganganu wajen falalar Ali, hakanan ya faɗi waɗannan maganganu wajen falalar wasu daga cikin sahabbai ba Ali ba. To kun ga ba cewa yayi laysa fihi ayyatu maziyatun ba, cewa yayi laysat min khasa'isi Ali. Wanda dai suke fahimtar Larabci sun gane me bambancin wancan magana da wannan. A sai ce walakinnaha min fada'ilihi, amma waɗannan hadisan duk suna cikin falalolin Ali wa manaqibihi, da kuma darajojinsa, allati tu'rafu biha fadilatuhu, wanda da su ake sanin wato matsayinsa da darajarsa. Washtahara riwatu ahli sunnati laha, kuma riwayar ahli sunna ga wannan mashhura ce. Malaman ahli sunna sun ruwaito waɗannan maganganu na falalar Ali, suna nan da yawa a cikin littafi. Don me suka kawo? Liyadfa'u biha qadha man qadaha fi Ali. Ahli sunna suna kawo wannan hadisai ne don su kore su kuma mai da martani ga waɗanda suke sukan Ali daga cikin wato mutane, musamman khawarijawa, wa ja'aluhu kafiran aw zaliman, har suka kafirta, suka ce kafiri ne shi ko azzalimi, min al khawarij wa ghairihim, kamar daga khawarijawa da wasunsu. Kaga maganar Ibn Taymiyya kare Ali ma yake a wurin, amma an kawo waɗannan maganganu an dangana masa cewa ya faɗi abinda shi ma ba haka yake ba. Wannan bari shi zan zo kansa yanzu. A wannan misali kenan. Na huɗu daga waɗannan misalai dai da gaggawa har yanzu, akwai inda yake wasu daga cikin mun ɗan karanta a cikin darasinmu na ƙarshe a wannan babi, inda Ibn Taymiyyah ke kawo waɗannan misalai ko kwatantawa guda biyu da yake tsakanin Ali da kuma Abubakar radiyallahu ta'ala anhu, har ya ɗau manhajin muƙarana inda da muka yi magana a kansa aiko in ba ku manta ba, cewa ya ɗauki manhajin muƙarana a ce in har masu aƙidar Shi'a za su tuhumi Abubakar da Umar da cewa kafirai ne ko azzalumai, to khawarijawa ma da nasibawa za su iya tuhumar Ali da cewa shi ma kafiri ne, kamar yadda khawarijawan suka kafirta shi ko nasibawa suka ce azzalimi ne. Ai mun fahimci wannan zancen. To irin wannan nan ma sai ya zo wai yake cewa fi zikir hurubihi alaihi salam ya ƙulu, wai Ibn Taymiyya yana cewa wa Aliyun lam yakun qitaluhu yawmal jamali wa Siffin bi amrin min an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, wa inna ma kana ra'ayan ra'ahu, wa huwa alladhi ibtada'a ahla Siffin fil qitali, wa Aliyun innama qatala an-nasa ala ta'atihi la ala ta'ati Allah. To wannan maganar ita ma gata a cikin inda ya ambata alama ta huɗu inda na sa maganar Ibn Taymiyya gata, yana faɗin cewa wa Aliyun radiyallahu ta'ala anhu lam yakun qitaluhu yawmal jamali wa Siffin bi amrin min an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, wa inna ma kana ra'ayan ra'ahu. Iya maganar Ibn Taymiyya kenan, bai faɗi wannan maganar cewa Ali qatalan nasa ala ta'atihi la ala ta'ati Allah a wannan wurin da ba ita, shi sai ya ƙara ta. Muna fata mun fahimci wannan. To a gaba kuma ya ce wa yudhifu qailan, Ya ƙara har yanzu yana cewa a fi faman qadaha fi Muawiyata bi annahu kana baghiyan, wanda duk ya soki Muawiya cewa azzalimi ne, wa qala lahu nawasibu, to nasibawa za su ce wa Aliyun aidan kana baghiyan zaliman qatala almuslimin ala imaratihi wa sala alaihim. To sai ci gaba yake cewa faman qatala nufusa ala ta'atihi kana muridan lil uluwi fil ardi wal fasadi wa hadha halu fir'aun. Wannan maganar ita ma gata ko kusa da ita a wannan wuri yake cewa thumma yuqalu li ha'ula'ir rafida, ya ce a gaya ma wannan in shi'a har yanzu za a ce da su law qalat lakumun nawasibu, da nasibawa sun ce muku kaza. Kun ga farkon magana kenan. Da haka ba magana ce ta shi Ibnu Taymiyya yake maganar a matsayin ra'ayinsa ne waɗannan maganganu da ya faɗa cewa Ali yana kaza ba, cewa da nasibawa za su ce muku kaza, cewa Aliyun qad istahalla dima al-muslimin wa qatalahum bi ghairi amri Allah wa rasulihi ala ri'asatihi wa qad qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam wa sibabu muslimi fusuqun wa qitaluhu kufrun, har zuwa inda yake cewa wa aidan fa yaquluna, kuma suna cewa su nasibawa qatalan nufus qatlun nufusi fasadun faman qatala an-nufusa ala ta'atihi kana muridan lil uluwi fil ardi wal fasad wa hadha halu fir'aun. Gashi nan har ya kawo ƙarshen magana. Kun ga duk yana magana akan magana su waye? Maganar nasibawa. To amma a nan kana karantawa za a nuna maka cewa ra'ayin Ibn Taymiyya ne, haka yake sukan Ahlul Baiti, haka yake sukan Ali da kuma wato Ahlul Baiti. Wannan gaba ɗaya na daga cikin abin da ba abin mamaki ba ne daga abin da suka saba yi na wato zaluntar mutane da dangana musu abin da ba nasu ba ne na dangane da abubuwan wato aƙida. Wannan ƙyale shi, bar mun wannan gefe, zan zo kansa daga na tara kenan. Mu ƙyale wannan da gaggawa. Biyar ko? To mu je zuwa abu na shida. Shi wannan daga nan yake. Akwai maganganu da ya ambata da yawa na suka na kawo ƙarairayi da tuhumar a Ibn Taymiyya akan abin da ya shafi kisan Hussein da wasu maganganun dai na tuhuma wanda yake lokacin ba zai ishe mu ba, amma tunda asalin zancen da muke ba akan wannan littafi ba ne, maganar shin Ibn Taymiyya nasibi ne ko ba nasibi ba, yana gaba da Ahlul Baiti ko kuwa masoyi ne ga Ahlul Baiti. To za mu koma daga cikin maganganun Ibn Taymiyya kawai mu ɗauko wasu maganganun da za su gaya mana menene aƙidar Ibn Taymiyya dangane da Ahlul Baiti ko dangane da Ali shi kansa radiyallahu ta'ala anhu. A juz'i na 8 na Minhajis Sunna, gashi a nuna shafi na 165 a cikinsa, bayan ya kawo maganar shi Ibn al-Mutahhar al-Hilli. Na so in gaya mana ɗazu, wannan mai littafin daga cikin abubuwan da yake faɗa, wai Ibn Mutahhar al-Hilli lokacin da aka kawo Minhajis Sunna an bashi ya karanta, wai bai iya bai raddi ga Ibn Taymiyya ba. Amma me yasa bai raddin ba? Wai ya rena magana Ibn Taymiyya ne, cewa Ibn Taymiyya gaba ɗaya ma da Allah ya sa shi mai fahimta ne ya fahimci maganarsa, to da yana da lokacin da zai masa raddi. Wai abin da ya faɗa kenan, shi yasa bai mai da hankali ya mayar masa wato martani ba. Sannan ya yi amfani da wata magana har yanzu, ita ma na so in ambata mana ɗazu, cewa wai a cikin Ahlus Sunna ma an samu wanda suka soki Ibn Taymiyya dangane da hanyar da ya bi a Minhajis Sunna. Na'am, dama ba mu inkarin wannan ba, ina jin ba kuma ta ba na gaya mana wannan, cewa wasu daga cikin malamai suna ganin da wata hanyar Ibn Taymiyya ya bi ba wannan da ya bi ba da tafi. Manyan wanda ya kawo mutum biyu ya kawo, akwai Tajuddin Subki. Tajuddin Subki shi kuma sukan da yau Ibn Taymiyya dangane da Minhajis Sunna, sai ma da ya fara da yabo, shi ma kansa ya kawo yabon a nan, sai da yaba wa Ibn Taymiyya cewa ya yi aiki mai kyau, ya kuma soki Ibn al-Mutahhar al-Hilli da aka yi masa raddi a wani littafi. Amma shi sukan da ya Ibn Taymiyya a babin sifofin Allah ne da raddin da yawa malaman su na ilmin kalami, a wannan gefen ne Subki yayi magana. Ibn Hajar shine ya magana akan abubuwa kamar uku, daga cikinsu akwai cewa Ibn Taymiyya ya ɗanyi wani abu na sukan Ali radiyallahu ta'ala anhu. Haka Ibn Hajar al-Asqalani ya faɗa a Mizanul Itidal a wajen wannan. To amma wannan magana kuma duk ba haka take ba. Shi kansa kasancewar yana da ɗan wani abu da ya shafi Ibn Taymiyyah shi ma a babin siffofi, tunda Ibn Hajar a babin siffofi ra'ayinsa na Asha'ira ne, duk da cewa ba kira yake zuwa ga ra'ayin Asha'ira ba, amma dai aqidar da yakan ya tafi a kansa kenan, irin su Nawawi. Kaga ba za su ji daɗin taɓa wasu malamai Yadda Ibn Taymiyyah ke taɓa su ba a wannan babi. Don haka waɗanda lamura ma da ya faɗa za su iya cewa suka ɗin ne ga Ali ko makamancin wannan. To ga abin da Ibn Taymiyyah ke faɗi dangane da Ali radiyallahu ta'ala anhu a shafi na 165 a wannan juzu'i na 8, yana cewa: wal jawabu an yuqal fadlu aliyin, ay falalar Ali radiyallahu ta'ala anhu, wa walayatuhu lillahi, da cewa shi waliyin Allah ne, wa uluwu manzilatihi, da kuma ɗaukakar matsayinsa, inda Allah, a wurin Allah, ya ce ma'alumun, sanannen abu ne, walillahi alhamd, min turqin thabitatin, daga hanyoyi tabbatattu, afadatna al-ilma wal yaqin, ko al-ilma al yaqini, wanda suka fa'idantar da mu ilimi ne na yaƙini cewa Ali mutumin kirki ne, Ali bawan Allah ne, Ali mumini ne, Ali waliyin Allah ne. Wannan abun ba mu kokonto, in ji Ibn Taymiyya. Sai ce la yahtaju ma'aha ila kadhibin wala ila ma la yu'lamu sidquhu. Ali baya buƙatar a yi masa ƙarya, ma'ana a ƙirƙiro wata ƙarya ta falala a dangana masa hakanan, ko kuma wato ma'ana ƙaryar da ba a san wane ne, ma'ana ta inda ta zama gaskiya ba, ma'ana wala ila ma yu'lamu sidquhu, ko kuma abin da ba a san gaskiyarsa ba. Sai ya ce wa hadithu raddi shamsi lahu qad zakarahu ta'ifatun kat Tahawi wal Qadi Iyad. Yace maganar cewa an taba dawo da rana ga Ali kamar yadda aka tsaye da ita ga Annabi Yusha'u, shine a nan dama ita ce maganar da shi Ibn al-Mutahhar ya kawo. Sai Ibn Taymiyyah ke mata raddi akai, sai ce wannan maganar ai tana nan a cikin littafin Ahlus Sunna, wasu sun ruwaito, amma zancen da ake ya ce wa addu zalika min mu'jizatin nabi, amma su ma sun sa wannan a cikin mu'jizozin annabi ne. Sai ce lakinil muhaqqiquna min ahli al-ilmi wal ma'rifati bil hadithi ya'lamuna anna hadha al-hadith kadhibun mawdu'. Amma malaman hadithi sun san cewa wannan riwayar ƙarya ce, ƙirƙiro ta aka yi. To wannan maganar idan aka ce ga hadithi an ruwaito bai inganta ba, in Ibn Taymiyyah ya ce bai inganta ba, in a falalar Ali ne, sai su ce to kun ga kiyayya ce ga Ali. Ba su lura da wancan magana da ya faɗa a farko ba cewa falalar Ali tana nan ta tabbata, muna da ita a hadisai da yawa, kuma baya buƙatar a yi ƙarya domin a nuna wato wani abu na darajarsa. Wannan kenan. Wuri na bakwai daga cikin wuraren da za mu ga waɗannan maganganu har yanzu na Ibn Taymiyyah akan matsayinsa dangane da Ali radiyallahu ta'ala anhu, yana cewa da yake yana magana akan hadithin man kuntu maulahu fa aliyun maulahu, to shine sai yake cewa wa amma kaunu aliyin wa ghairihi maula kulli mu'minin, amma kasancewar Ali da wani ma wanda ba shi ba maula ne na kowane mun an ce maula abin jibinta wanda wajibi kowa ya so shi, wajibi kowa ya so shi. Ba ana nufin maula ana nufin wali ba, akwai maula daban wali daban. Maula ana nufin abin jibinta, abin so wanda tilas kowa ya so shi. In ko aka ce in ana so a ce shugaba, wali ake cewa. To kasancewar Ali shine abin jibintar kowanne mumini, sai ce fahuwa wasfun thabitun li aliyin fi hayatin nabi sallallahu alaihi wasallam wa ba'da mamatihi. Yace wannan sifa ce ta tabbata ga Ali tun a rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da bayan rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa ba'da mamati Ali, kai har bayan mutuwar Ali, Ali yana nan a matsayin shine maula kulli mu'minin wa mu'mina. Wannan magana ba ƙarya bace, inji Ibn Taymiyyah. Sai ce fa aliyun, shi Ali al-yawm, a yau ɗin nan da nake rubuta wannan littafi, maula kulli mu'mini, Ali shine maulan kowane mumini, inji Ibn Taymiyyah. Yace wa laysa al-yawm mutawalliyan ala nasi, gashi ko a halin yanzu yau ɗin nan ba shine shugaba akan mutane ba. Don haka ashe maula ba shugaba ake zance ba, shi maula ne akan mutane, ma'ana wajibi a so shi a jibince shi. To wannan abun haƙƙi ne nasa, siffa ce tabbatacciya tasa tun kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu da bayan ya rasu. Kai a yau ma da Ali ba shine shugaba ba, a zamanin Ibn Taymiyyah kenan, da ba shine shugaba ba, to Ali dai yana nan a matsayin maula kulli mu'mini. Wa kadhalika sa'irul mu'minin, haka nan sauran mu'minai, ba'dhum awliya'u ba'din, su ma sashen su majibinta sashe ne, wajibi kowane mumini ya so dan uwansa mumini. To ta wannan ake nufi, ba ta maganar shugabanci ba. To shine kuma ya kawo dai wasu maganganun da yawa, lokaci ba zai ishe mu duk mu je gare su ba. Ya kawo, bari zan ƙyale wannan saboda akwai wasu abubuwan da suka fi wannan din muhimmanci. A juz'i na magana ta 8, gefe na 8, ba shi wannan zan manzo kansa ba. A wannan za mu karanta shi daga Majmu'ul Fatawa, ba daga Minhajus Sunna ba. Majmu'ul Fatawa na Ibn Taymiyyah, Ya ambaci irin waɗannan maganganu a na falalar Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu, za mu bi su a daidai daidai. Akwai maganar da ya ambata, yana cewa wa amma jawazu du'a, ban sani ba ko lokaci zai ishe mu mu bi waɗannan, ba na son gaggawa ta mu kuma ce yawa sosai. Na'am, yana cewa wa amma jawazu du'a lirrajuli wa alaihi fa bastu hadhihi almas'alati fil janaiz. Zan karanta da larabci inda ke buƙatar tsayawa fassara din, saboda lokaci ba zai ishe mu ba sai mu tsaya. Yace fa inna mautal muslimin yusalla alaihim barrihim wa fajirihim, wa in lu'ina al-fajiru ma'a dhalika bi'ainihi aw bi naw'ihi, lakin al-hala al-awla awsat wa a'dalu, wa bidhalika ajabtu muqaddim al-mughul Bolai. Akwai wani shugaba daga cikin shugabannin Mughal. Mughal su ne Tatar waɗanda suka yaƙi musulmi ɗin nan, kun san kissa su, mun sha ko kuma kun sha jinta a wurare da yawa, mun sha magana akan ta kuma a wannan darasi. Yace lamma qadimu Dimashq, yayin da suka zo Dimashqa, su waɗannan mutane Magolawa da suka zo zamanin fil fitnatil kabira, wajarat baini wa bainahu wa baina ghairihi mukhatabatun, mun tattauna tsakanina da shi da ni kuma da wasu mutanen daban. Sai ce fasa alani fi ma sa'alani, daga cikin tambayoyin da wannan shugaban Magol din yayi min, yana cewa ma taqulu fi Yazid, ku mutanen Sham nan, ku waɗannan mutane, kai Malam Ibn Taymiyya, me ya ra'ayinka dangane da Yazidu? Muna ji? Fa qultu, Ibn Taymiyya ya ce la nasubbuhu wa la nuhibbuhu, shi Yazidu ba ma zagin sa kuma ba ma san sa. Fa innahu lam yakun rajulan salihan, domin ko ba a cikin wasu salihan mutane, fa nuhibbahu, ballantana ma a ce wajibi sai mun so shi. Wa nahnu la nasubbu ahadan min almuslimina bi ainihi, mu kuma ba aikin mu ba ne mu riƙa zagin wani mutum da sunansa, mu ce wani Allah ya tsine masa ko wani mu zage shi, ba aikin mu ba ne. Don haka in ka ji ba mu yi zagi ba, dan addinin mu ne bai koya mana zagi ba, amma ba wai dan ba mu zagi Yazidu shine muna son sa ko kuma mun yadda da abin da ya aikata ba. Wannan ita ce aqidar Ibn Taymiyyah. Faqala, to gashi sai mutumin yake cewa da shi, afala tal'anunahu, to ku ba za ku riƙa tsine wa Yazidu ba? Amma kana zaliman, ba a zalimi ba ne? Amma qatala al-Husayn, bai kashe Husaini ba ne? Fa qultu lahu, sai nace da shi, nahnu idza dhukira adh-dhalimuna, mu a gurin mu in an ambaci azzalimai, kal Hajjaj ibn Yusuf, kamar Hajjaj dan Yusuf, wa amsalihi, da makamancinsu, naqulu kama qala Allah fil Qur'an, abin da muke faɗa shine kamar yadda Allah ya faɗa a Qur'ani, mu ce ala la'natullahi ala zalimin, ba sai mun faɗi sunan Hajjaj ko wani ba, amma tunda Allah ya ce Allah ya tsine wa azzalimai, to in muka zo magana muke amma gaba ɗaya mu ce Allah ya tsine wa azzalimai. Don haka wannan baya hana Yazidun ya shiga ciki, Hajjaj ya shiga ciki, kowa ya shiga ciki, amma aqidar ita ce ba sai mun ambaci sunan wani mun ce Allah ya tsine masa ba, wannan ba cikin addini. Yace wala nuhibbu an nal'ana ahadan bi ainihi, ba ma so mu tsine wa wani a ainihinsa da ƙashin kansa mu ce wane. Wa qad la'anahu qaumun min al-ulama'i, ya ce mun samu wasu daga cikin malamai sun la'ance shi din, sun tsine masa. Yace wa hadha mazhabun yasughu fihi al-ijtihad, mu a gunmu wannan matsala ce ta ijtihadi, ba wani abu ne na aqida dole kowa akan haka yake ba, a matsala ce ta ijtihadi. A cikin malaman akwai wanda ya ga ba laifi dan ya tsine masa, ya kira sunansa ya tsine masa, lakinna dhalika alqawl ahabbu ilaina wa ahsan. Amma wannan maganar da na gaya maka cewa ba ma zagin kowa da sunansa ko la'anarsa da sunansa, ita ce tafi. Sai ce wa amma, ku ji wannan kuma, sai ce wa amma man qatala al-Husayn, amma duk wanda ya kashe Husaini, aw a'ana ala qatlihi, in ji Ibn Taymiyyah fa, aw a'ana ala qatlihi aw radiya bi dhalika, duk mutumin da ya kashe Husain ko ya taimaka akan kisan Husaini ko ya yadda da kisan da aka yi wa Husaini, sai ce fa alaihi la'anatullahi wal mala'ikati wan nasi ajma'in, la'anar Allah da ta mala'iku da ta mutane baki ɗaya duk ta tabbata a kansa, in ji wa? In ji Ibn Taymiyyah. Sai ce la yaqbalu Allahu minhu sarfan wala adlan, Allah ba zai karɓi nafilarsa ba da farillarsa, duk Allah ba zai karɓa ba. Qala, sai ya ce fama tuhibbuna ahlul bait, to ba kwa san ahlul bait ku kuma. Qultu, sai ya ce mahabbatuhum indana fardun wajibun, san ahlul bait mu a wurin mu Farilla ce wajiba yu'jaru alaihi, wadda ake ba mutum lada a kai. Haka duk mutumin da yake ahlus sunna ne, farilla ce wajiba a kansa ya so ahlul baiti, in ji Ibn Taymiyya. Ibn Taymiyya nasibi ne? To kuma kun ba da ansa kenan. Sai ce fa innahu qad thabata indana, ya tabbata a wurinmu, fi sahihi Muslimin, a sahihi Muslim, an Zaid bin Arqam, daga Zaid bin Arqam, qala khatabana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi ghadirin yud'a Khumman. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi mana huduba a wani tafki da ake ce masa Khum, shine Gadiru Khum, baina Makkah wal Madina. Fa qala, a nan sai ya ce: ya ayyuhan nas, inni tarikum fikum athqalain kitab Allah, zan bar abubuwa masu nauyi guda biyu a tsakaninku. Fa zakara kitab Allah wa hadda alaihi, sai ya ambaci littafin Allah, ya gwarzanta littafin Allah, ya kuma faɗakar a kansa, ya kwaɗaitar akan cewa a karanta littafin Allah a bishi. Sun maƙala, sannan sai ya ce: wa itrati ahla baiti, da iyalina, ma'abuta wana 'yan gidana. Ya ce: udhakkirukumullah ahla baiti, ina tuna muku Allah dangane da ahli baiti. Udhakkirukumullah ahla baiti, ina tuna muku Allah, ina muku gargaɗi dangane da iyalin gidana cewa a kula da su. Qultu li muqaddim, sai na ce wa wannan mutumi: wa nahnu naqulu fi salatina kulla yawmin, mu kuma a kowace rana a sallar mu muna cewa Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahima innaka Hamidum Majid. Yace duk muna wannan. Faqala muqaddim, sai wannan mutumin dai a cikin Magolawa sai yake cewa: faman yubghidu ahlal bait? To su waye masu kyamar ahlul bait, suke kin su? Qultu, Ibn Taymiyya nace: man abghadahum fa alaihi la'natullahi wal mala'ikati wan nasi ajma'in. Duk mutumin da ke kin ahlul baiti, to tsinuwar Allah da ta mala'iku da dukkan mutanen duniya ta tabbata a kansa. La yaqbalu Allahu minhu sarfan wala adlan. Ya maimaita waccan magana, Allah ba zai karɓi nafilarsa ba da farillarsa. Thumma qultu lil waziri al maghuli, sannan na gaya ma wannan waziri, wannan minista na Magol: li ayyi shay'in qala an Yazid? Wannan irin magana da ka faɗa, dan me ka faɗe ta dangane da Yazid? Qala, sai ya ce: qalu lahu, aini an gaya min ne, inna ahla Dimashq nawasib, cewa mutanen Dimashq nasibawa ne. Kun ji aiko? Qultu, Ibn Taymiyya sai nace, bi sautin alin, na daga sauti na da ƙarfi, inji Ibn Taymiyya, nace: yakdhibu alladhi qala hadha. Duk mutumin da ya ce mutanen Dimashq mu nasibawa ne, ya ce wallahi ƙarya yake yi. Wa man qala hadha, kai duk ma mutumin da ya faɗi wannan, fa alaihi la'anatullahi, ya ce Allah ya tsine masa. Duk wanda ya ce mutanen Dimashq mu nasibawa ne, makiya ahlul baiti ne, ce to Allah ya tsine masa. Wallahi ma fi ahli Dimashq nawasib, mutanen Dimashq babu nasibawa. Wa ma alimtu fihim nasibiyan, ni ban san wani ba nasibe ba a cikin mutanen, wato mutanen Dimashq. Walau tanaqqasa ahadun aliyan bi Dimashq laqama almuslimuna alaihi. Yace wallahi da wani mutum zai zo ya ci mutuncin Ali a Dimashq, ya ce da mutanen musulmi gaba ɗaya da sun tashi sun hau sun far masa. Lakin kana qadiman, sai dai da can a baya, lokacin da aka yi fitinonin can na baya, akwai da lamma kana Banu Umayyata wulatal biladi, lokacin da Banu Umayya su ne sarakunan wannan wuri. Ku duba ku ga magana ta adalci. Lokacin da Banu Umayya su ne sarakunan wannan ƙasa, ya ce ba'du Bani Umayyata yansibul adawata li Aliyin, an samu wasu daga cikin Banu Umayya suna wato kafa gaba ga Ali radiyallahu ta'ala anhu, wa yasubbuhu, suna zagin sa. Wa amma yau, amma a yau ɗin nan, fama baqiya min ulaika ahadu. Bai kare ba. Ya ce amma yau ɗin nan babu wani mutum ɗaya da ya rage guda ɗaya daga cikin masu irin wannan wato aƙida. To wannan dangane da wannan kenan, mu ƙyale shi saboda shi ma lokacin ba zai isa ba, mu je na gaba. Shi ma a cikin nan yake. A juz'i na 4 har yanzu a cikin Majmu'in Fatawa yayi wata magana din, in dai ba lokacin ne bai ishe mu ba za mu ji shi ma. Wata rana wani ya zo ya tambayi Ali, wannan a cikin Majmu'ul Fatawa juz'i na 4 shafi na 496, wanda na gama faɗa juz'i na 4 shafi na 487, me so ya rubuta, wanda na gama karantawa yanzu, wanda aka yi wannan tattaunawa da wannan shugaba ko minista da ya zo na mutanen Mughal. To wannan kuma an tambayi Ibn Taymiyyah ne, an rajulin qala an Ali ibn Abi Talib, mutum ya zo ya ce dangane da Ali ibn Abi Talib, wai wani mutum ne Ya ce inna Ali ibn Abi Talib laysa min ahli albayt, Ali wai ba cikin ahli albayt, wala tajuzu salatu alaihi, kuma bai kamata a yi masa salati ba. Salatu alaihi na ana nufin salati, ma'ana salati ba sallah ba. Was salatu alaihi bid'atu, a ce alaihi an faɗi Ali a ce alaihi salam bid'a ne. Sai aka zo aka tambayi Ibn Taymiyyah akan wannan. To me ya ce? Yace amma kaunu Ali ibn Abi Talib min ahli albayti, kasancewar Ali ibn Abi Talib cewa daga cikin ahli albayti yake, ya ce fa hadha mimma la khilafa fihi bainal muslimin. Wannan ai babu ma wani musulmi da yake sabawa akan haka, dukkan musulmi sun yarda da wannan. Yace wa huwa azharu inda almuslimin min an yahtaja ila dalili. Bayyanar wannan a gurin musulmi ma baya buƙata, wato ta bayyana bayyanar da ba ma ya buƙatar dalili. Yawwa, baya buƙatar sai ka kawo nassi a ce Ali Ahlul Baiti ne, inji Ibn Taymiyyah. Sai ce bal kai bari ma ba wannan ba, huwa afdalu Ahlul Baiti, Aliyu shine mafificin Ahlul Baiti kakaf, wa afdalu Bani Hashim, kuma a cikin Banu Hashim shine mafifici ba'da Nabi sallallahu alaihi wasallam, bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qad thabata, ya tabbata anin Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu adara kisa'ahu ala Ali wa Fatimata wa Husayn wa Hasan wa Husayn. Ya tabbata a hadithan mu ingantattu cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da mayafi ya lulluɓa shi akan Fatima, Ali da Fatima da Hassan da Husayn. Faqala, har yake cewa Allahumma haula'i ahlu baiti fa'adhhib anhum ar-rijsa wa tahhirhum tathira. Ya karanta kuma wancan aya cewa ya Allah, waɗannan su ne Ahlul Baiti na, ya Allah ka tafi musu da ƙazanta kuma ka tsarkake su tsarkakewa. Addu'a Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi musu. Mun gane wannan? Sai ce wa amma salatu alaihi, amma yi masa salati, in an faɗi sunan Ali a ce alaihi salam munfaridan shi kaɗai, fa hadha yanbani ala annahu, wannan ana gina shi ne akan wata mas'ala. Hal yusalla ala ghairin nabiyyi munfaridan, shin ana ware wani mutum shi kadai ai salati gare shi ba cikin salatin da zai shiga ƙarƙashin na manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda abin nan salatin Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, a ware wani daga cikin ahlul baitin a ce masa alaihi salam, ana yin wannan koko ba a yi? Shine misal an yaqul Allahumma salli ala, ko misali a ce Allahumma salli ala Umar, aw Allahumma salli ala Ali, ko Allahumma salli ala Abi Bakr. Ya halatta mutum ya faɗi wannan ko bai halatta ba? Yace wa qad tanaza al ulama fi dhalika, malamai sun yi tattauna akan wannan abun, sun ja in ja. Fa dhahaba Malikun wa Shafi'i, mazhabar Imam Malik, kuka ku duba bai kawo ra'ayin wani ba, wannan malaman dai da aka sani da ake cewa yana saba musu su ya kawo. Sai ce fa dhahaba Malikun wa Shafi'i, da Malik da Shafi'i, wa ta'ifatun min al-Hanabilati, da wasu daga cikin mazhabar malaman mazhabar Hanabila, ila annahu la yusalla ala ghairi nabi sallallahu alaihi wa sallama munfaridan. Ra'ayin Maliku ne, ra'ayin Shafi'i ne, ra'ayin wasu daga cikin Hanbaliya ne cewa ba a ware wani mutum ɗaya a ce Allahumma salli ala wani shi kaɗai banda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kama ruwiya an Ibn Abbas annahu qala la a'lamu, kamar da aka ruwato daga Ibn Abbas yana cewa la a'lamu salata tanbaghi ala ahadin illa ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Ban san cewa, ma'ana bani da ilimin cewa za a iya wani salati banda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kaɗai. Yace wa dhahaba al-imamu Ahmadu, Imam Ahmad wa aktharu ashabihi, da mafi yawa daga cikin sahabbansa, wato ma'abuta mazhabar Ahmad bin Hanbal, ila annahu la ba'sa bidhalika, a ra'ayinsu ba laifi ka ce Allahumma salli ala wani. Li'anna Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu qala li Umar ibn al-Khattab, domin ku Ali ibn Abi Talib wata ran ya ce wa Umar dan Khattabi sallallahu alaika. To kun ji kuma, Ali ne ya ga Umar ya ce masa sallallahu alaika. Shine Ibnu da Ahmad bin Hanbal da ɗalibansa suka tafi cewa tunda an samu wannan har Ali ya gaya wa Umar sallallahu alaika, to ba laifi wani ya gaya ma wani shi ma Allahumma salli ala wani. Sai ce wa hadha alqawlu asahhu wa aula, wannan qaulin ba matsala, shine kuma yafi inganci. Walakinna ifrada wahidin min as-sahabati wal qarabati ka aliyin aw ghairihi bis salati alaihi duna ghairihi mudahatan lin nabi sallallahu alaihi wa sallam bihaythu yuj'alu dhalika shi'aran ma'rufan bismihi, hadha huwa al bid'ah. Kudu adalci. Sai to amma inda matsalar take shine a ware wani daga cikin sahabbai A ce shi kaɗai za a ce masa alaihi salam ko a ce sallallahu alaihi, sauran ba za a gaya musu ba, a mai da shi kamar annabi shi ake wa kawai salati. To ya ce to nan ne ake cewa bid'a. Ma'ana kenan in har za ka ce Abubakar, ka ce Allahumma salli ala Abubakar, ala Abubakar, Allahumma salli ala Umar, Allahumma salli ala Uthman, Allahumma salli ala Ali, to in za ka yi wannan ba matsala. Amma in za ka ce Allahumma salli ala Ali, Abubakar ba za ka gaya masa ba, to nan ce bid'a. Wannan shine ra'ayin Ibn Taymiyyah. Kun fahimci wannan? Wannan kenan. To lokaci namu da saura, to mu ji nassi na ƙarshe akan waɗannan maganganu. Wannan shi ma ba ƙarewa ya dai iya nan na son ambata mana saboda matsalolin dai su nuna mu dai fahimci iya abin da muke so mu fahimta. Wannan a juz'i na 4 na Minhajis Sunna, Ibn Taymiyyah yana magana akan matsayin Ali radiyallahu ta'ala anhu. Wannan yana da ɗan tsawo, tsaya mu ji wani gunto saboda ya zama mun gama da wannan, ba za mu sake dawa ba. Ya ce wa kutubu ahli sunnati, littafan ahli sunna, min jami'i tawa'ifi, daga kowanne ɓangarorin ahli sunna, duk yankokin ahli sunna, mamlu'atun bi dhikri fada'ilihi, a cike suke da falalar Ali radiyallahu ta'ala anhu, wa bi dhammi alladhina yadhlimunahu min jami'il firaqi, kuma da sukan duk masu zaluntar Ali suna nan a littafan ahli sunna ana sukan su. Wa hum yunkiruna ala man sabbahu, ahli sunna suna inkarin duk mai zagin Ali, ba su yadda da wannan ba. Don haka a zo ana rubuta wa mutane wannan ƙaryar cewa a aqidar ahli sunna ce zagin Ali, shekara 70 ana zagin sa akan mumbari sai da Umar ibn Abdul Aziz ya zo hana. Ai tunda aka hana wannan din kuma ba wanda ya ci gaba, babu wani malami na ahli sunna da ya zo ya ci gaba da wannan, ko wancan din ba wani abu ne da ya yadu a ko ina ba. To shine ya ci gaba yake cewa wa ma jara min at-tasabi wa tala'un bainal askarain, abin da ya gudana na zage-zage ko tsinuwa tsakanin bangarori guda biyu da suka yi yaƙin nan a wancan zamani, min jinsi ma jara min alqitali, irin yadda aka yi yaƙin haka zagin yake. Da zagi da yaki wanne ne fi muhimmanci? To an riga an yaki ma kuma zagi ya ƙaramin abu ne. Yawwa, don haka kamar yadda zagin fitina ce, yaƙin fitina ce, to haka zagin shi ma kawai ka ɗauke shi a matsayin fitina ce. Sai ce wa ahlus sunnati min ashaddin nasi bughdan wa karahatan li an yuta'arrada lahu. Ahlus sunna sun fi kowa tsana da kyamar a ce an taɓa Ali, an ci mutuncinsa ko an zage shi a biqitalin ko a ci ko a yaƙe shi aw sabbin. Bal kulluhum muttafiquna ala annahu ajallu qadran wa ahaqqu bil imamati wa afdalu inda Allah wa inda rasulihi wa inda almu'minina min Muawiyah wa abihi wa akhihi. Yace bal kai ba ma wannan ba, kulluhum dukkan ahlus sunna muttafiquna sun haɗu ala annahu cewa Ali ajallu qadaran wajen alƙadari yafi, wa ahaqqu bil imamati shi yafi cancantar kuma shugabanci, wa afdalu inda Allahi shine mafifici a gun Allah, wa inda rasulihi a gun manzon Allah, wa inda almu'minin a gun dukkan mu'minai. To Ali shine afdalu yafi min Muawiya, yafi Muawiya, wa abihi yafi baban Muawiya, wa akhihi yafi dan uwan Muawiya, allazi ko allazi kana khairan minhu, ma'ana dan uwan nan nasa da yafi Muawiya shine wa Yazid ibn Abi Sufyan, wanda ya rasu aka bashi, aka ba Muawiya gwamna a Sham. Mun gane ai mun taɓa magana akan sa ko? To waɗannan mutanen gaba ɗayan su babu ɗaya da ya kai Ali radiyallahu ta'ala anhu. Wannan ita ce aqidar ahlus sunna. To dan Allah yaushe za a zo a ce mai maganan nan kuma maƙiyin Ali ne, ko kuma a ce masa nasibi ne? Kun ga wannan maganganu duka sun ƙaryata maganganun da waɗannan mutane. Dole dai mu tsaya a nan, maganganun ba su kenan ba. Inda mutum zai karanta waɗannan littafai na Ibn Taymiyyah, musamman Minhajus Sunna ɗin da sauran littafai, zai ga ƙaryar wannan magana ta tuhumar Ibn Taymiyyah da cewa shi nasibi ne, da kuma a ɗauki cewa duk mutumin da yake son Ibn Taymiyyah ko kuma yake da fahimta irin tasa, shi ma a bashi wannan hukunci na nasibi. Wannan zalunci ne, wannan zalunci ne kuma ƙarya ne. Allah subhanahu ta'ala ya tsare mu, Allah ya fahimtar da mu, Allah ya fahimtar da duk wanda ya karkace ta wannan hanya bai fahimci abin da yake gaskiya ba, Allah ya fahimtar da shi. Allah ya ba mu adalci da faɗin gaskiya ba da zalunci ba da ƙarya ba. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik.